نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Juma'a 21 ga watan Shawwal, haka ne ko? Ko da biyu? 22 ga watan Shawwal, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 12 go, haka ne? 12 ga watan albashi, 12 ga watan biyar, miladiyar haihuwa Annabi Isa alaihi salamu in saha 2023. Muna cikin wannan masallaci mai albarka inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace ranar Juma'a. Za mu tashi farkon suratul mu'minun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
To bayan gabatar da bismillahir rahmanir rahim, wannan sura ɗaya daga cikin sura baki ce wadda take bayanin wato siffofin mutanen ƙwarai da kuma bayani akan muminai da kuma bayani akan aljanna, musamman aljanna madaukakiya. Ta ɗan kawo kissa Annabi Musa alaihi salam da kuma Annabi Harun, ta kawo kissa Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma kissa Annabi Nuhu da kissa Fir'auna da mutanensa, wato masu kuɗin da aka tare da shi. Sannan wannan sura ta kulle da tauhidi bayan ta yi bayani akan aƙida. Sannan daga babban abin da take karantarwa shine tauhidi da kuma wato abin da ke rushe shi. To bayan gabatar da bismillahir rahmanir rahim, sai Allah ya ce qad aflaha almu'minun, haqiqan mu'minai sun ribanta, haqiqan mu'minai sun samu nasara, haqiqan mu'minai sun ci riba. Kamar ka tambayi Allah subhanahu wata'ala suwa ne an mu'minai wanda suka samu riba a nan, sai Allah ce alladhina hum, sune waɗannan, fi salatihim khashi'un, wato suna sanya khushu'i da tsoron Allah a cikin sallolinsu. Malamai suka ce wato khushu'i a cikin sallah da tsoron Allah a cikin sallah shine rashin waiwaye, rashin susar jiki, rashin kallon ba inda za ka aza goshi, ana kiransa khushu'i. Shi yasa Ibn Hajar da ya zo zai yin babi game da khushu'i, alhaqqi alal khushu'i fi salah, sai ya ce babi game da zaburar da bawa ya sanya khushu'i da tsoron Allah a cikin sallah. Daga ciki har ya kawo sallar Yahudawa da suke riƙe kunkuru, sai ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana in ka zo za ka yi sallah ka yi ibada irin tasu, riƙe kugu da kuma yin tsayi wanda ba tsayi na sallah ba. To ma mu'minai idan suka zo suna sallah suna sanya khushu'i, suna sanya tsoron Allah tsakankanin su a cikin wannan sallah cikin zuciyarsu. Mai Akhbari, Abdurrahman al-Akhbari, ya kawo bayani a cikin babi fasali game da yayi game da sallah. Daga ciki sai ya ce su masu tsoron Allah idan suka zo wajen sallah za su kakkaɓe rayuwarsu da duniya da abin da a cikinta, su halartar da tsoron Allah a cikin zuciyarsu. Waɗansu su ne ake ce mu'minai. Don haka aka kamata mai sallah. Kafin ci gaban da wannan aya, akwai asar da aka samu daga Nana Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam idan wahayi ya zo masa yana zuwa kamar yadda kasan an buga ƙararrawa, saboda ƙarfin wahayi na Allah subhanahu wataala. Allah da kai da cewa inna sanulqi alayka qawlan thaqila, lalle mu za mu kaɗo maka magana mai nauyi, ita ce wahayin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ana yi masa wahayi ana sanyi, amma goshinsa yana zubar da zuwa. Nana Aisha take cewa har idan yana riƙe da ni ko yana tare da ni Allah ya kawo masa wahayi, to zan ji cinya ta kawar ta gugunce saboda ƙarfin saƙon Allah. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya zauna gwagwadon awa guda, sai Allah ya kawo masa wata aya. Wannan ayar da Allah madaukakin sarki ya kawo masa, daga hannaye yayi addu'a, ya ce Allahumma zidna wala tanqusna, Allah ka ƙara muna kada ka rage muna, wa akrimna, Allah ka girmama mu, wala tuhinna, kada ka walakanta mu, wa a'adina, Allah ka ba mu, wala tahrimna, kada ka haramta mu, wa athirna, Allah ka fifita mu, wala tu'thir alaina, kada ka fifita akan mu.
Warda anna, Allah ka yarda da mu. Annabi yana daga hannaye yana irin wannan addu'a, sai Allah ya kawo masa wannan aya, ayoyi guda 10 a cikin suratul mu'minun na farko. Har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man aqama hunna, duk wanda ya tsaishe su, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. To shine aya ta farko, qad aflaha almu'minun. Mu'minai sun ci riba, mu'minai sun samu nasara, mu'minai sun samu tsira. Su an mu'minai su ne waɗanda ke sanya tsoron Allah cikin sallah. Wanda duk zai zuwa zai yin sallah ya kaskantar da kai ne ga Allah, ya yi bautan nan wajen Allah subhanahu wa ta'ala don neman aljanna, to shi na cikin mu'minai. Khushu'in shine sanya tsoron Allah. Ya sifa ta gaba.
والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون.
An samu asar daga Aliyu dan Abu Talib, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce huwa Allah yaltafita yaminan wala shimala. Masu sanya khushu'i shine wanda bai waiwayawa gehen dama da gehen hagu. Dan wani za ga yana sallah yana kalle kalle, wani za ga yana sallah yana harara, yana harare harare ko yana tage. Kana sallah kana kalle kalle, kana kallon inda ba nan da ka goshin ka ba, to baka cikin masu khushu'i. Sa'id ibn Jubair, malamai suna ce masa mujibud da'awa, Allah na karɓa addu'a ce. Huwa Allah ya arifa man ala yaminihi wala man ala yasari. Wato masu sanya khushu'i shine wanda bai iya sanin wanda a gehen dama ne, bai iya sanin wanda a gehen hagunsa. Wala yaltafitu min al-khushu'i lillahi azza wa jalla, kuma bai waiwaye saboda tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan shine masu sanya khushu'i a cikin sallah. An tambayi Masruq ya tambayi na Aisha, tace sa'altu Rasulullahi, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anil iltifati fi salah, game da waiwaye cikin sallah. Wa qala, sai annabi ya ce huwa ikhtilasun yaxtalisuhu shaytanu min salati al-abd. Waiwaye wata hisguwa ce shaytan ke hisguwa daga sallar bawa. Idan bawa na sallah yana waiwaye, to wani kaso da Allah ke basuwa na lada, shaytan ya hisgo wannan kaso ya tafi da shi. Yana ba da lada 100, to kila ya hisge 80, ya ban ma 20 sanadiyar waiwaye da kai a cikin sallah. Allah ya kare mu. Wannan kun ga duk dai bayani ne akan sanya khushu'i da kaskantar da kai a lokacin da mutum zai yi sallah. An samu asar daga Imam Zuhri, daga Abul Ahwas, daga Abi Dharr al-Ghifari, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce la yazalu Allahu muqbilan ala al-abd ma kana fi salatihi. Bawa ba zai gushe ba, Allah yana fuskanto shi yana sallah, malam yaltafit, mutukan bai waiwaya ba. Duk lokacin da bawa aka yi ikama, aka yi daga hannaye da aka bara, to Allah yana waiwayo bawa, matuƙar bawan nan da ke sallah nan bai waiwaya ba. Idan ya waiwaya, fa idan tafata a'rada an, in bawa yana sallah ya waiwaya, Allah zai kaura kai da gare shi. Kusanto da Allah ne masa, waiwayin da yayi Allah ya jaye wato kusanto shi a lokacin da ya waiwaye. Da haka wannan duk ishara ce aka yi muna walladina hum fi salatihim, aya walladina hum, an gane ko, anil lagawi muridun. Oke, shi ya karanta kenan. To akwai hadisi wanda shine na ƙarshe, hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa ma zala aqwamu yarfa'una aswatahum absarahum ila samai fi salatihim. Mutane ba za su kushe ba suna daga idanunsu sama suna sallah. Kana sallah kana kallon hankoki ko POP. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba su gushe wannan hatta aula yaktafin Allahu asfarahum, ko Allah ya dage idanuwansu. Kana kallon inda ba ne kamata ka kalla ba, sai ka waye gari ka lalabu gani, ba za ka ga gani ba, Allah ya ja ya gani. To siffa ta biyu sai Allah ya ce wallazina hum, ne waɗannan, anil lagawi mu'riduna, suna kauda kai ga yasassan magana. Duk abin da yake magana ce wadda ba ta da daɗin saurare, irin batsa, irin gamji, irin sakin layi da wasu abubuwa, to su kan muminai ba su zuwa su saurari wannan abubuwa. Da an ɗauko labari wanda yake da alaƙa da ɓanna ko saɓo ko wani abu wanda ya kasance bayyanar da laihi ne ga Allah, to siffar muminai sukan suna kau da kai akan wannan lagawu, ba su tsaya su saurara. Malamai suka ce allagawu yana ɗauka alma'asi, saɓo. Azzujaj babban malami ne cikin malaman tafsiri ya ce a'a, an kulle baɗilin wala dukkan ɓanna da saɓo, wasa, to mutanen kirki ba su zuwa wajensa. Kaga ɓanna, wasa, wargi, duk mutanen kirki ba su zuwa wannan wuri. Min al-qawli wal fi'li, zance ko aiki. To an gane ko, wannan shine Allah ya wadi su wata wa idza marru bil lagwi marru kirama. Idan sun wuce suka cimma ana magana wadda ba ta da kyawu, sai su wuce su girma mutanen su wuce su, amma ba su zama tare da su. Ba a son mutumin da ke sabo, kai baka saƙon ka zauna ciki ne, gudun kada halaka ta zo ta shahe ka. In ka ce ma Allah ko mala'iku ka kawo uzurinka, ba a saurari. Don Allah cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ku ji tsoron jawo fitina ba ci hawa wanda yayi gaba ɗayan bala'i ya zo yake gani. Allah ya kare. Sai Allah ya ce sifar ta uku, walladhina hum, su ne waɗannan, lizzakati fa'ilun, suna aikata ba da zakka. Wajen zakka suna ɗiba suna basuwa. Kaji siffan muminai na uku, su ne waɗannan da ke ba da zakka. Zakka gaskiya dole a yi ƙoƙari a yi bayani a kanta. Zakka haƙƙi ne na Allah ga bawa. Idan bawa Allah ya baka dukiya ta shekara, To za ka kasa su kashi 40, idan sun kai nisabi sai ka kasa ka ba wani bawan Allah. Amma idan mutanen mu yanzu ke hidda zakka, suna bayar da zakka ba ya da shari'a ta tana dama. Shekaran jiya na haɗa ma wani hancin kuɗi ne, hanci hanci ana nufin kuɗin, an ka tattara an ka gane ko nawa ne, da waɗanda yake biya da waɗanda ake biya ce ta waya, yana faɗa mai yana biyar kaza yana biyar kaza, ce to kai lissafi shagunonin ka kuma ni a akwai ciki, wa kan ba ajiya, wa kai kaza, wa kai kaza, dukkan lisa abin da ka kan mallaka na kasuwanci. Ya lisawa aka kai su kusan miliyan 21, sai na faɗa mai to ga abin da an zakar su, domin da ana yin da zakka 25,000 ga miliyan guda, to yanzu sun kai kusan 50 da wani abu. Da haka aka yi total aka ƙare, sai ba yaro na 2,000 ce aje mai. Da ni dawo sai yaro ya biyo ni ya ce baba ai ga shi wani ya aiko 2,000, ya ce a baka. Ni ce wai duk kwana hudun da ni ina ta kwantar ko kuɗi na da ni kashe na kati na kusan kashe 500, to kuma yanzu 2,000. To gaskiya tun da kai ya aika ya aiko, alaka ta ba wanda dole sai ya sani ba, cikin sai ka sani wa haka kawo kuɗin sai ba ni. To shi da ya hito makaranta nan gida sai na ɗauki kuɗin ni ba shi, ya ce malam, ni ce a Allah a riƙe ni, ka riƙe, ka riƙe, ce in ce ka riƙe, ce ya ce to kuɗin ka da Allah da ka bani. To akwai alƙalin makaranta yana nan zaune, sai ce malamin hawa kuma da kai dan ce a'a ba matsala. Yan maza maza ce to zakka ya fitar suwa ina ganin kuɗin za su kama kusan 380,000. A cikin 380,000 suna bani 2,000. Yace gaskiya ni ban iya kare 2,000 lahira, domin duk wanda ke zakka idan ya baka zakka lahira to za ka kare zakkat, domin ka zamo cikin wannan zafin shaidun cewa ya hidda haƙƙin Allah. Shi ko haƙƙin Allah ga annabi ya yi bayani da ake tafrika, da ake rarraba shi. To gaskiya ni kan ban iya amsa 2,000 ga zakka, gaskiya ni ban ga ta inganta a fahimta ta. Domin manufar zakka shine a rage talauci da raɗaɗin marasa. To mutumin da kan ba 2,000 ba magana ka rage mai raɗaɗin talauci ba, dan ba ne amma ka ƙarfi ce wala mala akwai waɗanda har 500 na masu mutane suna da yawa buƙata. Nace to te ka rarraba, ni dai gaskiya ban su. Shi na ɗauko naira 1,000 ya ƙara, nace ban ya ka dai ya kai 10,000, nace kai ni dai tsaya ka ji zakkarka, to Allah ka da abinka. To ka ga na kai ƙarshe. Akwai wanda matar to ba shi a ce ta faɗa min, ta ce wallahi su da ya tara ba su naira 200,000 su biyar, sai da suka raka su biyar naira dubu, ce to Allah ya ƙoƙari, Allah ya gwada mana wata shekara, Allah ya gwada mana yawanci. Ne ce mun ce mun gane ba, ya ce ai zakka ce ba 200, sai ce ki jefa mai kuɗi ne, jefa mai kuɗi ne, dan tsaya kaza kaza ta yi ta zage su ba shi ce. To gaskiya yana da kyau in mun ce da mu yin abu tsakani da Allah, to mu yi abin da Allah ya azamu. Mutumin da aka ce sai ka shekara kwana 360, kuma dukiyarka in akwai naira 10 da ya rage bai kai nisabi ba, musulunci ya ce a bai sai wata shekara. Don Allah malam kai, idan kana da rago 40 aka ce ka ba da ƙarami fara guda dan shekara ko dan wata 8. In kana da raƙumi ya kai biyar suka shekara, amma da ina raƙumi na miliyoyin kuɗi, aka ce ka samu bunsuru ko akuya ko ka samu rago ko tunkiya sai ka ba su, ba maraƙin ba amalan raƙumi da ka ba su. Maraka sai ta kai 30 ka ba da musinna ƴar karsana. Shekaran jiya ina ofis ɗin zakka da waƙafi Lawal Mai Doki, muka isa wajen Alhaji Toro nan wajen gidan Ashara wancan bypass, muka yi da zakkar dabbobi ne kusan 120, aka fitar da uku. A cikinsu mun samu lokas wanda sai da muka tsaya muka kwaso wasu matasa muhimmi da sauran muka yi musu bayani, idan Allah ya musu ni'ima ni da kuyi game da ni'imar da Allah ya muku ga kuna boko, Allah ya ɗaukaka ku, suka ce wallahi za mu yi koyi da irin wannan alhaji. Muka yi bayani sosai aka ɗauko shi layi. To kaga in kace zakka da kai kai tsakanin da Allah, bai yiwa ka wa Allah wayo. Mai risala ma shi da aqida cewa in ka hinda zakka ko in ka hana zakka a kama ka da kadi amshi ta. Wa man tana min zakati uku zalla kukra, duk wanda ya hana zakka a kama shi da kadi amshi ta, haƙƙin Allah ne. Ba haka ba ya da mu haka ma da mu tafrika ba. Allah ya siffanta masu ba da zakka yan aljanna, wallazina hum lizzakati fa'ilun, waɗannan da a zakka suna aikatawa, suna ba da zakka. Kuma Abdullahi na fa cewa thalathu ayatin nazalat maqrunatin bi thalatha la tuqbalu wahidatun bi ghairi qarinatiha, aqimu salata wa atu zakata, ati'u Allah wa ati'u rasul an ashkuri wa liwalidayk. Ayoyi uku sun sabko sun haɗu da uku, ba a karɓar guda sai da guda, duk haɗe suke, in kai guda ba kai guda ba Allah bai so. Sai aka ce na farko shine tsaye da sallah, ka bayar da me? Ka bayar da zakka. Idan kana sallah, kana tsaye da sallah yadda Allah ke so, kana yin sallah irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kana da kuɗin da ya kamata ka yi da zakka, baka fitar da zakka, Allah bai karɓar wannan sallah ta, Allah ya kare. Idan kana kuma hidda zakka da Allah ke so kuma baka tsaye da sallah, wannan zai haɗe su, ka tsaye da sallah ka bayar da zakka, dole sai ka yi ne, sai ka haɗe su. Abu na gaba shine ati'u Allah wa ati'u Rasul, kuwa Allah da ku yi biyayya ga Allah, kuwa manzon Allah da.
Idan ka yi mutaba'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka bi mutaba'a ga Allah ba, Allah bai so. Sannan sai magana ta ƙarshe, an shkurli wala walidayka, ka gode mini ka gaida ma iyayenka. Idan ka gode ma Allah ba ka gode ma iyayenka ba, baka yi musu abin da suke so ba, baka girmama su ba, baka mutunta su ba, to Allah madaukakin sarki ba zai karɓi wannan ibada taka ba ta gode musu. Allah ka shirya da al'umma. Domin na gaba, walladina hum
والذين هم لفروجهم حافظون.
Allahu akbar.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Faman ibtaga wara'a.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allah madaukakin sarki ya ce siffar yan aljanna na gaba, wallazina hum, su ne waɗannan, li furujihim, ga farjujjukan su, hafizuna, suke kiyayewa. Wato ma'ana waɗannan da suke kare al'aurar su daga sanya su inda Allah ya hana, shine li furujihim. Alfardu ismun yajma'u sau'atur rajuli wal mar'a. Farji yana game al'aurar namiji da al'aurar mace. Kalma alfard wa li furujihim hafizun, waɗannan siffar yan aljanna shine waɗannan da suke tsare al'aurar su, illa ala azwajihim, sai Allah ce sai ga matattakin su suke sanya al'aurar su, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da hannayensu na dama suka mallaka, fa innahum ghayru malumin, waɗannan ba abin zargi ba ne. Ma'ana dai ko su yi saduwa da matansu na sunna ko kuma sadakkunsu ko bayi waɗanda suka sawo ko suka gada ko suka mallaka. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fa man ibtaga wara zalika, duk wanda ya nemi saduwa kuma bayan wannan, ba ga matarsa ba ta sunna, ba ga boyarsa ba ta wadda ta ya mallaka ɓangaren shari'a, sai Allah ya ce fa ulaika humul adun, waɗannan su ne masu tsallake iyaka. Allah ya kare. To kun ga yanzu an waɗi siffar su ta biyar, ‘yan aljanna su ne waɗannan da ke kiyaye al'auran su ba su yin zina. To akan haka sai mu kawo kissar wani bawan Allah wanda na wade shi da zuga huɗu ba a sallar Juma'a, kissar Abu Musa al-Ash'ari al-Makki al-Madani, Abdullahi ibn Qais. Wannan bawan Allah ya tara ‘ya'yansa wuri guda, yana yi musu nasiha da wasiya ya ya kamata su yi, har yana ce musu kakku manta ku tuna hadisin ragiba, wato hadisin gurasa, hadisin masa. In mun ce gurasa yaren Kanawa ne, amma muka wani masa yaren mu ne mu Sakkwatawa. Kakku yadda ku manta da hadisin mai masa. Suka ce kuma wa ma sahibul ragifa ya abi, baba kuma wane ne ma'abuci hadisin masa? Sai ce wani mutum ne wanda ya shekara 70 cikin bukka ce yana ibada Allah, shekara 70 yana sallah, shina nafilfili, shina ganawa da Allah, bai taɓa yadda sallah ta kuce musu. Sallar jami'i yana zuwa, sallah ta nafila yake yi cikin bukka ce don kai ya je ma ya ga wani abu na haram. Idan ya dan ji yunwa ko ya buƙaci wani abu, sai ya yanke hulɗar da yake yi na ibada, sai ya zo ya taho ya so abu ya sake komawa. A wajen hanya ce gaba ɗaya bisa tahiya ce, sai wata mata ta gitta masa. Wannan mata da ta gitta masa sai zamo karuwa ce. Fa waqa'at fi nafsiha, sai ta afka mai cikin rayuwarta, yadda yana son ta kuma sai ya shiga cikin gidanta ya yi zina da ita sati guda. Gashi ya yi ibada, amma gashi kuma shedan ya mai talalabiya, ya faɗa ma wani bala'i. Falamman kushifa, lokacin da aka koyar masa wannan yanayi, ya fahimci lalle shi na cikin abin da bai kamata ya aikata ba, sai ce yanzu ni ne a cikin irin wannan wuri, to ina roƙon Allah madaukakin sarki ka gafarta mini. Duk ya ɗan zambiya sai ya zubar da hawaye, ya yi sujuda, ya yi addu'a. Duk ya ƙara ba sai ya zubar da hawaye, ya yi sujuda, ya addu'a. Sai da ya afka cikin wani kwazazzabo, ya cimma wasu mutane su tara, su ko sunan suke kwana nan, suke ibada nan, suke sallah. Wani bawan Allah ke kawo musu masa ƙwara tara. Idan suka ci wannan Masar da daddare, ba mu sake cin wata masa sai kuma gobe war haka daidai irin wani lokaci. Ibada suka yi kuma sun gamsu da Allah musu. Sai ya shiga cikin su, yana shiga cikin su sai ibada tare da su, sai kwana ɗauke shi, kwana na ɗauke shi, dare yana yi, sai wannan bawan Allah da ke kawo musu abinci nan na masan nan kwara guda guda sai ya zo, yana zuwa gaba ɗaya ya rarraba da daddare yabba kowa. Wanga bawan Allah bai cikin list, sai ya amsa. Yana amsawa kwara tara ya lisawa ko bai kare, sai ɗaya wani bawan Allah ya ce Allah taimake ka, ka saba kawo mana wannan abinci muna wannan ibada, amma yanzu gashi an rarraba ban samu ba. Sai ce a cikin ku dai akwai wanda ya amshi kwara biyu, amma dai ni can gida sai da ni so ta kwara tara ce. Da haka wanda duk ya san ya amshi kwara biyu ya ba su. Wannan bawan Allah wanda yake cikin bukkar da ya shekara 70 shina ibada, ya yi sati guda gidan kawo yana zina. Sai ya ce to shi sai suka ga ana yare fitila, sai aka gani shi, ce bawan Allah ba mu san da kai ba, daga ina kai?
Sai ce wallahi ta hiya ta kama shi, sai ya karɗaɗo ya zo cikin su. Suka ce to gaskiya, sai ce wa bai samu, sai ce amshi, sai ɗaukar bashi, yana bashi gaba ɗaya sai rane ya hita, Allah ya mai rasu. Shikenan ya rasu. Sai mala'iku suka zo domin a auna aiki ne na alkhairi da aikinsa na sharri, a auna ibada da ya shekara 70 cikin bukka da sallolin da ya na farilla, a auna, aka auna aka ga nauyin aikin su. To a auna zinar da ya ta sati guda, ana auna zinar sai zinar ta rinjaye wanga ibada da ya na shekara 70, sai an ce dan mutum ya daure shi. An kasa mala'iku suka ɗauko sarƙa suka ɗaɗɗaure hannayensa, za a wurga shi a cikin wuta akan bala'in zinar sati guda. Daga ƙarshe sai Ubangiji ya ce amma kada ku manta ai ya taɓa sadaka da masa ƙwara guda, kuma da ƙin sadaka na Allah mai rasuwa. A ɗauko masan na a auna ta a gani shi ko wannan aikin da ya na alkhairi. Ana aunawa sadakan masa sai ta rinjayi zinar sati guda, sai aka ce an gafarta masa dan aljanna. To yanzu ku auna a gani ba masa ce ba, ba tashi bace, ta wani ce wanda shi yake kawo a kuma ya yi shekaru aru aru yana kawo musu wannan, shi ka sawo ta ko ya ta ya kawo, shi wanga ɗai ɗauka ɗaya ya basuwa. To ina ga shi ladan wanda ke ciyar da mutane gaba. Mun ga wannan ya kamata mu kula da wannan kissa. Abu Musa al-Ash'ari yake ba ɗayan sa labari. Don haka kowa ya ƙoƙari ya samu wani marayi ko ya samu wani miskini wanda zai ciyar suwa. Lallai akwai kissa ingantacciya, an taba ƙara ma wani yawancin rai sanadiyar ya ciyar da tsuntsu. Mala'iki mutuwa ya zo ɗiba rayuwa ta yi, sai Allah ya ce cikin shekaru na ƙara mai shekara 10 sai ya rasu je mutu. Wani aiki ya aikata? Aka ce tsuntsaye yake ɗebo ma ruwa yake zuwa musu abinci suna ci. Jama'a, ciyar da mutum ba karamar lada gare shi. Allah ka ba mu ikon aikata. Dan haka daga cikin siffar da Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana nan wanda ya kamata mu kula, siffar yan aljanna, akwai kiyaye al'aura. Kiyaye al'aura ta hanyar sanya al'aura ka inda bai dace ba, ta ɓangaren zina ko ta ɓangaren wani abu wanda yake jawo shawa ko motsar da shawa, to siffa ce ta yan aljanna. Shine Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, waɗannan da ke kiyaye al'aurarsu illa ala azwajihim, sai ga matattakin su suke saduwa, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da damon su yan mallaka bayi ko sadaku. Sai Allah ce fa innahum ghayru malumin, waɗannan ba abin zargi ba ne. Sai Allah ce fa man ibtaga wara zalika, duk wanda ya nemi saduwa kuma bayan wannan, fa ulaika humul adun, waɗannan su ne yan ta'adda. Ma'ana yan ta'adda su ne masu tsallake iyaka daga halal su auka zuwa ga haram. Akan haka akwai wasu malamai da suka yi tambaya game da saduwa. Yanzu yan ce ai saduwa, Allah ne ya haɗe saduwa cikin al'aura. To mutumin da mata ce tace tana son ta yi saduwa da shi ta baki, ko da ma akwai hadisi wanda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai lallai kayan ai tashin alkiyama ku al'umma ta sai kun bi hanyar Yahudawa ta kada ta ka, kamu da kamu, zira'i da zira'i, hatta law dakhalu hujra dabbin la dakhaltumu. Qalu min man ya rasulullah? Qala al yahud wa nasara. Da za su shiga ramin damo su Yahudawa da Nasara, waɗannan Kiristoci, sai kun bi su saboda goyon bayan da ba ku son su muzanta, duk abin da suke so na kafirai kuna yi, kuna kwaikwayo da su. To kaga irin wannan kenan. Wannan da haka nassi ya nuna saduwa cikin al'aura ake yi, wato ba cikin baki ba ko wani abu wanda kama da wannan. Don haka a kula da irin waɗannan matsaloli, matsaloli ne wanda malamai suka yi rubutu a kansa. Sai Allah madaukakin sarki ya sifa ta gaba, wallazina hum
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Allah ya ce wallazina hum, kuma su ne waɗannan yan aljanna, li amanatihim, game da amanoninsu, wa ahadihim, game da alƙawullan da suka yi, ra'u, suna kiyayewa. Manzon Allah sa sama ya ce la imana liman la amanata lahu wa la dina liman la ahada lahu. Babu imani ga duk wanda bai da amana, duk wanda bai iya riƙon amana, manzo Allah ya ce bai da imani. Sannan babu addini ga wanda bai da alƙawari. Duk kai alƙawari baka cika alƙawari, manzo Allah ya ce addini ka gaba ɗaya jinsi ne na koyi shi. Haka nan amana, wanda duk bai da amana babu imani gare shi. Allah ya kare mu. Shi ne sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi cewa lalle tashin alƙiyama idan aka busa ƙaho, amana da zumunta za su zo bakin gaɓar jahannama daidai siraɗi su yi tsaye. Amana na gehe, zumunta na gehe. Idan ka zo za ka tsallakawa, za a binciki amanarka, sannan a binciki zumuntarka. Idan zumunta ta tsira, kana sadar da zumunci da yan uwa, kana kaza kana kaza da yan uwa, to zumunta ta tsira. To sai a ɗauko ne, sai a ɗauko amana. Ita ko amana da an ɗauko ta, ita kuma idan ta tsira, zumunta ta tsira, amana ta tsira, to shikenan bawa ya riga ya samu tsira duniya, ya samu tsira da lahira. Allah ka ba mu ikon riƙe amana da zumunta. Ya ku bayan Allah, wannan Allah madaukakin sarki yana kiran mu ne game da Siffofi na yan aljanna. Yace walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Qara Ibn Kathir li amanatihim ala tauhid. Ibn Kathir ya karanta game da amanoninsu akan tauhidi. Ha huna fi suratul Ma'arij, walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umurta ku ku ba da amanoni zuwa ga masu shi. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. In za ku hukunci tsakankanin mutane, Allah yana umurta ku ku hukunci da adalci. To wannan kenan. Walladhina hum ala salawatihim.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Allahu akbar.
أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Allah ce wallazina hum, su ne waɗannan, ala salawatihim, akan sallolinsu, yuhafizuna, suke kiyayewa. Ma'ana a wajen sallah suna kiyayewa, ba su yadda lokacin sallah yayi su da wuce. Wannan abu ne wanda yake da muhimmanci sosai mu mai da hankali kansa. Sallah jama'a ita dai ta rage mana cikin ibada, kuma ita a farkon abin da za a binciken bawa ranar tashin alkiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama min amalihi salat. Farkon abin da za a tambayar bawa ranar tashin alkiyama daga cikin aiki ita ce sallah. Idan fa in salaha, idan sallar nan ta gyaru, kai sallah da Allah ke so da manzo sallallahu alaihi wasallam, faqad salaha amaluhu kullu, dukkan aiki ya gyaru. Wa in fasada, idan sallar nan ta lalace, faqad fasada amaluhu kullu, dukkan aiki ya lalace. Don haka mu tsaye da sallah. Gashi siffa ce ta sallah. Allah ya ce waɗannan da akan sallolinsu suna kiyayewa. Sai Allah ce to ulaika, waɗannan, humul warithun, su ne masu gado. Kuma ka tambayi Allah gado mi ne? Ai manazila ahlal nari min aljanna, masabkayyan su daga yan wuta Allah za su yi gado min aljanna, gadon aljanna. Allah ka sa muna cikin su. Imam Abu Salih ya yi riwaya daga Abu Huraira daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum ahadun min ahadin illa wa lahu manzilani, babu ɗaya daga cikin ku face yana da gida biyu fil janna, yana da gida biyu cikin aljanna, wa manzilin fil nari, shi da gida cikin wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowane, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi da gida biyu cikin aljanna, shi da gida guda a cikin wuta. Fa in mata, idan ya mutu, wa da kalan nara, Allah ya sa wannan bawa dan wuta ne, ya shiga wuta, waritha ahlul jannati manzilahu, dan aljanna sai su gadi gida ne. Kenan in mutum ya mutu dan wuta ne, gidan da dan aljanna na dan wuta sai ya gade, sai ya zama gida biyu. Shi kuma dan aljanna gida ne da agare na aljanna ya gada, wancan kuma an kai shi wuta, sai ya gadi gida huɗu. Ga gida ne guda biyu, ga gidan wancan wanda ya mutu ya shiga wuta. Allah ya kare. Imam Mujahid, babban malamin tafsiri, ya ce li kulli wahidin manzilun fil janna, kowane mutum shina da gida cikin aljanna, wa manzilun fil nari, yana da gida cikin wuta. Fa amma al mu'minu, amma mu'mini, fa yubna manziluhu alladhi huwa fil janna, sai a gina masa gida ne a cikin aljanna. Allah ka sa muna cikin su. Wa yahdimu manziluhu alladhi lahu fil nar, gidan da yake wuta sai a roshe mishi. An gane ko? Wa amma al kafiru, amma kafiri, fa yahdimu manziluhu alladhi fil janna, sai a roshe mai gida ne cikin aljanna, wa yubna manziluhu alladhi fil nar, sai a gina mai gida ne cikin wuta. Allah mu da kai sarki ya muna kariya daga wuta. Wasu malamai suna cewa ma'anar waritha huwa ayyan annahu yaqulu amrihim ila aljanna wa yunawiluha kama yunawilu amru almar'a, kama yunawilu amru almubarra'ati fil warith. A gado ne dai, idan mutum ya aiki na ƙwarai aka bashi wannan gida, sai a ce yayi gado. Wannan gado koyi ne da wato sunnonin annabawa wannan da Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a cikin wasu surarraki. Sai Allah ya ce alladina, su ne waɗannan, yadda firdausa, su ne masu gadon firdausa, aljanna firdausa, hum su khalidin, za su dawwama fiya cikin. Allah ka samu na ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sa'altumullaha fas'aluhu aljannata alfirdaus fa innaha a'laha. In za ku roƙon Allah, ku roƙi Allah ya ba ku aljanna firdausi, domin ita ce aljanna mahi ɗaukaka, ita ce aljanna mahi ƙololuwar daraja. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa minha tafajjaru anharul janna, a cikin aljanna firdausi ƙoramu aljanna ke bubuwa. Ya Allah ka ba mu aljanna firdausi. Sai ya ce kuma wa fawqaha arshur rahman, kuma samanta wanda an kai ruhinta akwai al'arshin Allah. Kenan aljanna firdausi ƙofa ko kuma ce kwanan ga gambun da an kai ruhi ta ko kuma kwanan da an kai ruhi yana zuzu al'arshin Allah. Ma'ana wanda a cikin aljanna firdausi yana maƙwabtaka da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ku duba gani, wani zo sallallahu alaihi a wasu ruwayoyi sai ya maholki, sai a gwada masa ai wanga gida gidan wani ne cikin sahabbansa. Wata rana yana kwana sai ya maholkin wata mata, yarinya matashiya mai kyau, Ta hito cikin wani gida mai kyau wanda aka gina da lu'ulu'u wanda aka kwarkware cikin sa. Tana fitowa sai ta yi tsaye kusa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ce ke zo, ke daga ina? Ta ce daga aljanna. Ce to ke wani gida ne ke? Ta ce gidan wani mutum ne yana duniya bai rasu ba, amma gida ne. To ke ya kike da shi? Ta ce ni mata ce ce. To ke me sunanki? Ta faɗa mu manzon Allah suna ce. To wane ne an da irin wannan gida wanda aka kwarkware shi da lu'ulu'u, an ƙawata shi da lu'ulu'u, aka kwarkware mai tsakiya gaba ɗaya saboda kwalliya ya zama kamar gidan sama? Ta ce gidan Umar dan Khaddabi sahabinka. Manzon Allah sai ya halka. Yana halkawa sai dai da suka haɗu da Umar, sai Umar ya ce je na yi ma mahalki, na ga gidanka, na ga matarka, na ga kaza, na ga kaza, sai da ni so in shiga gidan don in ga ni'imar da a ciki. Fa zakartu annaka libiya, sai ni tuna kana da kishi. Don haka kishin nan da na tuna kana da shi sai ni ki shiga. Sai Umar ya ce a alaika azaru ya Rasulullah, kuma manzo Allah ko ina kishi gare ka dan kishi ya manzo Allah. Wannan ka gani na Umar dan yana ne Umar dan aljanna. To akwai ire-iren su da yawa. Akwai lokacin da ya ce Bilal, Bilal wani aiki ne kake wa Allah ne ji tahiyar kawahunka cikin aljanna ka wuce da sauri. Sai ce ya Rasulullah, na kasance duk lokacin da ni yi tsari sai na yi tsarki kuma sai na yi arwala ko da ba lokacin sallah. Ya ce to in dan da wannan da wannan ka tsere ma mutane da yawa cikin aljanna. Allah ka ba mu ikon aikata. Walladina hu alladina yarisuna alfirdausa, su ne waɗannan da su gadon aljanna firdausi, hum su fiha cikin aljanna nan khalidun za su dawama. Sai Allah ce mi gaba.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Allah ya ce wala kad haqiqa tabbas wallahi khalaqal insana, Allah ce mu ne muka halicci mutum min sulalatin min dinin, daga yunƙu na laka wadda take laka wadda wato an aka halicci mutum da ita, laka ta taɓo, irin laka wadda idan tallake ma mai ɗabri, da ita aka halicci mutum. Amma mutum nan ana nufin jinsin mutum, annabi Adam alaihi salam, shi Allah ya halitta da laka. Kullukum min Adam, dukkaninku daga Adam kuke, wa Adam min turab, shi ko Adam an halicce shi da ƙasa. Da haka bai kamata mutum ya wa Allah jiji da kai ba. Allah subhanahu wataala ya faɗi cewa lalle ya halicci mutum. An samu wani mutum mai kuɗi, wani talaka ya wuce bai gaishe shi ba, sai ya ce a ɗauko shi. Talakan ana ɗauko shi a hakike shi wajen alhaji, sai alhaji ya ce amma arabta ni baka san ni ba, ya za ka wuce ba ka gaisan ma? Sai ce to alhaji na san ka, to da na gaishe ka sai ni arabtuka awwaluka nudufa, ni sanin da ni ma farkon ka mani kake, mazinatin kazamta, wa akhiruka jifatan, kuma ƙarshen ka musse kake, muntinatin mai wari, wa fi ma bayna zalika tahta min al-adara, kuma tsakankanin kanka da gawan kana ɗauke da kashi. Ma hadhihi al-buhta wa ta kama da yake muni ne. Kaga ma alhajin sai da na san inda ya sani bai ɗauko wanga talaka ba, talaka na wanda ya san kai ya tura mai asiri, bai gama ma shi ba, kuma ya wada asalin sa, ya ce asalin ka mani, kuma wanda idan ya tuɗa ga tuwahi an ka zo za a sallah ma sai an wanke ko a karkare saboda zama ne najasa. An gane ko? Sannan kuma tsakankanin kanka da kawawan kana ɗauke da kashi, kuma in ka mutu ba turbuɗe kuma motsi kake mai ɗai. Kaga ya tuna ma alhaji asiri. To ba su mutum mai girman kai. Allah madaukakin sarki ya ce mun halicci mutum daga yunkun laka, annabi Adam. Allah ce summa ja'alnahu, sa'annan muka sanya mutum nan nutfatan mani fi qararin, cikin matabbata makinin mai daraja, shine mahaiwa, shine qarar. Muka sa mani ya zuba, idan ya zuba sai a rene maniyin nan adadin kwanakin da Allah ya ɗiba sai a haihiya mutum. Kun ga da an kan yaro sai ya wata 4 bai buɗe idanu ba, hannuwa ne jimke. Amma yanzu kaga ana yawa yaro wuki wuki da idanu yanzu. Wala ma in kai magana ma in kan matsa zai yi dariya jariri ya ma dariya da ka ga ga to kai zai yi dariya. Wallahi bala'i na miki ci da an kai aure ana daɗiya ba a haihu wallahi. A gama ci mallan an yi watanni da sauransu ko ba haka ba a haihu wasu ma shekaru. Wani lokaci ma an ce mutum da mata ce nan, ita ma matar ta ɓace shi ya ɓace su daɗe ba su haɗu. Amma yanzu ga duk abubuwa ga suna an ci gaba ci gaban mai gidan rijiya. Wani farfesa ne, wani babban babban dattijo makwabci ne ya zo waje ne ya ce aka maka Allahu ina cikin matsala. Ya ce miya matsala? Sai ce wallahi ɗaya ta JLC ta kare, ta zo ta gaishe ni. Bayan ta gaishe ni ta koma ta ce baba ina da magana. Ya ce bismillah. Ta zo ce baba ka yi dan aure JLC. Aure kuma? Ya ce wallahi baba aure nake so, kuma wallahi wallahi baba ina son aure, ka ina aure akwai matsala. Baba ya ce to shi ke da take dai.
Ta dan daga sai ya kira uwarta. Shin wai wance ta haɗa miki abin? Ta ce wallahi tun shekaran da ta haɗa na sai da hake da ka'ida shine sanaka. Ya ce a to wallahi ba daidai ba ne, yarinya ta haɗe aure take so, ba daidai ba ne, ki ƙyale. To amma ni tace miki akwai wanda take so? Tace eh. Tace wane? Tace akwai wani abokinka, to ɗa ne ustazu wane, shi take so. Yace to shi ya sani? An ce a ya sani. To shi kenan, a nan jira zai ta ya samu farfesa malam. So an gaisa da prof, ya ce mai malam abin da ake da ni ta da nan haihuwa GLC ta kare shekarar ta 13, ta ce in aure ta kasu. Sai malam ya ce aure? Ta ce tana da wanda take so? Ce eh, tallata yana da addini, shi na da ɗabi'un ƙwarai. Ce ya ce to zawujaha alaiha, ka aurar da alai, ka aurar da ita aure da shi. Ya ce aje a kira shi. Ana kira shi, malamin interview ya ci sharaɗi musulmi ne, yana tsaye da sallah, so abokai ne, gashi yana da kirki, shi na wa uwaye ne biyayya sauransu, yana ɗan aiki ne da ya kai na ci suwa. Prof ya ce an baka ka turo uwayenka ɗaura aure. An ka turo uwaye, an ka ɗaura aure, an haka ita wata 9 na yi sai ta haihu. AGLC ya da ana haihuwa, kai dai ka bata dai. Wata 9 na yi ko kwana guda bata ɗage ba, sai ta murtso ƙwarin ƙwarin da sai ɗaya kakan ya ɗauko ɗan yana murna, ya zo wajen prof ya ce malam amshi ɗan nan. Ya amsa. Ya ce malam ai mai addu'a. Sai ce malam na yin addu'a yana karewa, sai ce mai mallam ka gane kwanan nan? Da sai ce a. Sai ce ina yariyar nan ɗiyata da na taɓa tambayar ka ka bani shawara a yi mata aure, wanda ta kare JLC, ba SS ta kare ba, JLC jina lamin certificate ta kare. Sai ce eh lalle na tuna. Ce to ita ta haihu wata 9 ko kwana guda mace ta haihu. Sai ce ka san wani abu? Sai ce sai malam ce mai billahi allazi la ilaha illa huwa, inda ka ki mata aure in ta wata 9 nan sai ta haihu. Allah ya tsara haka, sai dai da ka ɗauko ta yanzu kana murna, kana jin daɗi, kana buɗe baki, kana dariya, kana cikin nishaɗi, ba za ka ɗauko wannan ɗan ɗan ba ka kawo mu. Da haka ɗiyanku in sun ce suna son aure, zawujaha ala man ittaqallah, a daura musu aure ga wanda ke tsoron Allah. Babu wani ai bata isa ba, ai kaza kaza, kai kaga bata isa ba. Da haka a kula da wannan. Qararin makin shine mahaiwa wanda ita mahaiwan nan mai daraja ce tabbatatta. Allah ce nan muke zuba mani sai mu reni ɗa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum, lalle ɗayan ku, yujma'u khalquhu fi batni ummihi, ana tara halitta ta cikin cikin mamarsa 40 yawman nutfa, kwana 40 shina mani. Thumma yakunu alaqa, sa'annan ya kasance saren jini, mislu zalika kwana 40. Thumma yakunu mudgha, sa'annan ya zama tsoka, mislu zalika kwana 40. 40 40 sau uku wata 4. Mutum na nan Allah yana kula da shi. Bayan dan Adamu ya kai wata 4 cikin cikin mahaifiyarsa, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun rasul ilaihi malak, sa'annan Allah ya aiko masa mala'iki. Mala'ikin nan da Allah bai aiko wa cikin mahaifan nan, ko in fa fihi ruwa, sai ya musa ma wannan dan da za a haihuwa rayuwa ko da za a haihuwa. Fa yu'maru bi arba'i kalimatin, sai ayi umurnin ɗayan kalmomi guda huɗu, bi katibi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Rubuta arzikin sa, adadin shekaru, kuɗin da zai samu. Wallahi Allah ya rubuto ma arzikin ka tiriliyan kaza, duk duniya ba mai hana sai ka same su. In ko Allah ya kaddara adadin arzikin ka 100,000 ko 70,000, wallahi kana iya cinye su ka mutu. Da ka samu 2,000, da ka samu 2,500, da 900, ana nan, ana nan, Allah na nan na total da ka tanye arzikin ka adadin da ya ɗebo ma, wallahi za ka mutu. Da katibi rizqihi, da rubuta arzikinsa, wa ajalihi, da inda zai rasuwa. Nan muke karantar da mai gida, Allah shi mai rahama. Muna karatun, wani ina karantar da hadisi, wani malami yana karantar da tajwidi, yayi ban kwana da mu a hanyar Madina ya rasu, malam Dahir Sabda. Kaga nan yake, amma da Ubangiji ya kaddaro a Madina zai rasu. Hadisi ya tabbata cikin at-targhib wa tarhib na Imam al-Mundhiri, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce tsakankanin Yathriba zuwa Ɗaiba, duk wanda ya rasu wurin za a nade shi da kasan ana nade tabarma, a tsatsage shi cikin aljanna, bai da hisabi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga Najeriya ba ciki. Baka mutuwa Najeriya ka ce wai a nade, a nade, a nade, a zumbule ka aljanna, wallahi sai ma bincike dukka da dukka min gilafi ila gilafi. Amma wannan wuri manzo Allah ya ayyana shi, duk wanda ya mutu wannan wuri a baiwa zuwa Yasrib nan daidai wurin za a Madina kenan, za a nade mutum, duk wanda ya mutu wurin za a nade shi, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a tsatsage shi cikin aljanna, ba a hisabi tare da shi. Ai ce za ga wani mai wani dan gogo mai bara yana Allah ya kai mu Madina ko eh ne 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 ya mutu can kare gani yayi dabaru.
Allah ka samu mutu da imani. A gane ko? Allah ka samu mutu da imani. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. To kaga wannan yana bayan Allah ya rubuta arzikinsa da ajalin, sannan Ubangiji ma ya rubuta aikin da bawa Allah ya kaddaro ya yi da abin da aka kaddaro ya samu. Wallahi wani kauye da muka zo wa'azi ga rayuwa, ni ban taɓa tsammanin ina zuwa wuri, amma tun Allah ya rubuta sai mun zo. A wani abu ya faru a zuwan mu na rushe mana tayoyin mota da kaza kaza da sauran abubuwa, tarihi mai tsawo, amma muka je kuma cikin Sokoto ne. Duk inda Allah ya kaddara ka zo sai ka zo, sai ka canza adadin abin da Allah ya tsara ma sannan da ka mutuwa. Ya Allah ka ba mu zuwa da kyau. To sannan fa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, na rantse da wanda ba abin bauta wani ne, inna ahadakum, lalle ɗayan ku, la ya'malu bi amali ahli aljanna, zai yi aiki irin aiki na yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dira, har sai ya kasance tsakankanin ne aljanna saura kamu ɗaya ya shiga aljanna. Fa yazbiqu alaihi alkitabu fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhuluha. Sai littafi na lawhul mahfuz, abin da Allah ya kaddaro, sai ya riga sai ya aiki irin na yan wuta sai ya shiga. Allah ya kare. Bayan ko yana aiki irin na yan wuta har sai ya zama saura kamu ɗaya ya shiga wutan nan, sai ya aiki irin na yan aljanna sai ya shige. Sai Allah ka shigar da mu aljanna. Akwai wannan sai mu fassara hadisi guda ya fassara wani hadisi. Wani mutum na yaƙi yana kashe kafirai, sai ɗai sahabbai suka ce wani ɗan aljanna, sai annabi ya ce dan wutan. Sai dai wani sahabi ya bi shi duk inda yake kuma sare kafirai yake bai bari ba. Manzon Allah ya ce dan wuta ne, yana kai jirgi wajen wani ice, jini ya buge shi, wani kayan ya kawo masa hari kuma ya ɗauko takobi ya sare shi. Yana nan sahabin nan na bayan yana kallo ne, sai icen jini na ta zubo masa, sai ya zaro yuka cikin jikinsa sai ya daba maka ne kashe kai. Sai ba sahabin ya ce sadaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaskiya, annabi ya ce dan wuta ne. Yanzu gashi ya yi kusan awoyi nawa shi na aikin jihadi, amma cikin minti nawa ya kashe kai ne. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kashe kai ne ya riga ya Allah, don haka Allah na haramta mai aljanna. To kun ji wannan kenan. Akwai wanda shi ko kaga wannan yayi aiki irin na yan aljanna har sai ya zama saura kaɗan ya shiga aljanna, gashi yayi wani aiki irin na yan wuta yayi ya shige ta. Ga wani kafiri yanzu amshi kalmar shahada, ya ce ya rasulullah ara'aita in qutiltu fa aina ana? Qala anta fil janna. Fa alqa tamrat alladhi kunna fi yadihi fa qatala thumma qutila fa huwa fil janna. Yace ya rasulullah ba ni labari yanzu idan ni yaki ina za a sanya ni? Sai manzo Allah ce dan aljanna haƙi. Yace dabinon da aka hannaye ne sai ya ga yayi latti kahi ya sanya dabinai sai ya wace su, sai ya riƙe takobi ya sara aka sare sai dai an kashe shi. Manzo Allah ce wallahi na ga an gina mai gidan sama cikin aljanna. Kaga yanzu yayi aiki shekara nawa yana kafirci, shekara nawa yana aikin yan wuta, amma yanzu gashi yayi wani jihadi cikin minti 3 yayi aikin shiga aljanna, ya shiga aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Mun muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko don tunin halci Allah ka yafe muna, Allah ka shafe kuskure ne a cikin bukatunmu da littafanmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.